Akwai tambaya akan wannan. Tambaya ce babu ko shakka da ya kasance ta ɗauki lokuta da yawa ana yin ta. Za mu taƙaita ta biktisar insha Allah ta'ala. Wannan tambayar shekara da shekaru an kasance ana yin ta, musamman akan same ta wurin ƴan uwa mata, haka ma da ɗaliban ilimi da ke da himma a wurin sanin dokokin Allah da na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Matsalar shine me hukuncin ɗaukar Alƙur'ani da karatun shi da mai al'ada? Me hukuncin ɗaukar Alƙur'ani da karatun Alƙur'ani idan mace ta kasance tana al'ada? Babu ko shakka wannan matsala ce wallahi mai girma a cikin addinin Allah, saboda malamai sun yi saɓani akan wannan matsalar tsawon tarihi. Sai dai da yawa idan aka tambaya abin da ya kasance haƙi a cikin addinin Allah, idan aka tambaye ka abu idan baka da ilimi kan shi, ban sani ba. Kamar yadda malamai suke cewa nisful ilmi la adari, rabin ilimi shine ban sani ba. Domin ilimin da aka baka kaɗan ne a cikin duniya. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Idan an tambaye ka baka da ilimi, kada ka yi azarbabin ba da wato amsa akan wannan abun, sai ya kasance kana da hujja akan shi. Abin da zan maka kan cewa wannan matsala ce mai faɗi, rubuce-rubucen da aka samu malamai sun yi akan wannan. Misali akwai malamin da ake cewa Sheikh Ali Al-Maliki, littafin da ake cewa Izharul Haqq Al-Mubin bi ta'yid ijma' a'immat al-arba'a ala tahrim al-massi wa haml al-Qur'ani karim li ghayr al-mutatahhir. Haka ma da irin su Muhammad Nasiruddin Albani a cikin irin su Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunna, mujallal na farko shafin 158 zuwa shafin 161. Haka ma da mashhur bin Hassan Alu Salman, ɗaya daga cikin Muhammad ɗaliban Muhammad Nasiruddin Al-Albani, littafin da ake cewa Al-Khilafiyat, mujallal na farko shafin 497. Haka ma da wata bino littafin Muhammad Tibiyan bin Muhammad bin Tibiyan da ake ce ma Al-Haidu wan Nifasu, mujallal na biyu shafi na 576, da Ad-Doktor Umar bin Muhammad, littafin da ake ce ma Hikmu Tahara liman Massal Qur'an Al-Karim. Haka ma akwai littafin da ake ce ma wa ƙarashin littafin shine Hikmu Tahara liman Massal Qur'an Al-Karim wa hukmu massal mushaf wa qira'at al-Qur'an min ashab al-ahadath fi daw al-kitab was sunnah, littafin Ad-Doktor Hussein Abdul Hamid. Babu ko shakka wannan Ustaz ne, professor ne a musa'id fi kulliyat shari'a bi jami'at an-najah al-wataniyya Nablus a cikin Palestine kenan. Haka ma akwai Ad-Doktor Abila, Ad-Doktora Abila, wannan malama ce, Dakta ce mace a sha'anin shafi harkar shari'a musulunci, ta littafin da ake ce ma Alhaidu wan Nifasu wal Istihada baina shari'a wa Tibb a shafi na 86. Haka ma da Dr. Salih bin Abdullahi Al-Aham, malami ne a qism al-fiqh fi kulliyat shari'a Jami'atul Qasim, a shafin 31 zuwa shafi na 53. Saɓani aka samu a cikin wannan hukuncin shafa alƙur'ani da ɗaukar shi da mace da ke al'ada a cikin wannan fa, inda aka kasu kashi biyu cikin wannan. Wasu malamai suna haramtawa, wasu malamai suka ce mi babu laifi idan mace na al'ada ta ɗauki alƙur'ani ta karanta shi hizib 60 ga baki ɗayan shi. Inda aka samu ta'ifatul ula suke cewa a cikin wannan annahu yahrum, haramun ne. Dhahaba ilaihi jumhur ahlul ilmi min as-sahaba wa man ba'dahum. Da yawa cikin sahabban Annabi Muhammad sun tafi akan cewa ɗauka alƙur'ani ga ya mace mai al'ada da karatun shi babu ko shakka wannan haramun ne a sunnar Annabi Muhammad. Daga cikin su akwai Ali bin Abi Talib da Abdullahi dan Mas'ud da Sa'id bin Abi Waqqas da Abdullahi bin Umar da Sa'id bin Zaid da Salman al-Farisi. Haka ma cikin tabi'ai akwai Ata bin Abi Rabah, akwai Ibn Shihab bin Zuhri wal Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri da Tawus bin Kaisan wa Salim bin Abdullahi bin Umar da Ibrahim an-Nakhai. Akwai cikin malamai da ake ce ma al-fuqaha us-sab'a, malamai ne guda bakwai da suka tarihi a sunar Annabi Muhammad. Waɗannan malaman cikin ikon Allah a shekara ɗaya ga baki ɗaya Allah ya karɓi rayuwarsu. Allah maɗaukin sarki ya ji kansa masa rahama. Akwai Ubaidullah bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud, akwai Urwa bin Zubair bin Awwam wa Qasim bin Muhammad bin Abubakar As-Siddiq wa Sa'id bin Musayyib wa Abubakar bin Abdurrahman wa Sulaiman bin Yasar wa Kharija bin Zaid bin Thabit. Wannan babu ko shakka shine fahimtar dukkanin malaman mazhaba guda huɗu: al-Imam Malik, mazhaban Malikiyya, Shafi'iyya, Hanafiyya, Hanabila. Dukkanin su gabaki ɗaya sun tafi akan cewa ɗauka Alƙur'ani Ga ya mace mai al'ada da karatun shi, wannan bai inganta ba sunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai cikin sashen Malikiyya sun sassauci a cikin wannan da cewa idza kanat muta'allima aw mu'allima, idan malama ce ko kuma mai koyarwa, babu laifi har idan ya kasance wato ta karanta Alqur'ani ko da ba ta da tsarki, ko da ba ta da tsarki. Sai aka samu cikin wannan fa inda zaka samu bayani a cikin wannan fahimta ta farko a cikin irin su Al-Mughni da Ibn Qudama, mujallal na farko shafin 202, Al-Mujammi' Sharh Muhazzab, mujallal na biyu shafin 72, Al-Awsat, mujallal na biyu shafin 101. A littafan cikin mazan Hanafiya kuma Bada'i Sana'i, mujallal na farko shafin 133, haka ma da Al-Bahr Ra'ib, mujallal na farko shafin 211, Al-Hidaya, mujallal na farko shafi na 31, Al-Mabsut, mujallal na uku shafin 152, Al-Ikhtiyar al-Ta'lil al-Mukhtar, mujallal na farko shafi na 13, Al-Lubab, haka ma cikin tafi Malikiyya Al-Muntaqa na al-Imam al-Baji, mujallal na farko shafin 343, haka ma da Bidayatul Mujtahid, littafin al-Imam Ibn Rushd al-Maliki, mujallal na farko shafi na 41, Hashiyatu Dusuqi, Qawanin al-Fiqhiyya, Mukhtasar al-Khalil, Al-Majmu'u, Mughni al-Muhtaj, haka ma cikin Maliki a Hanabila kuma Al-Furu'i, Al-Mabda' Al-Insaf fi ma'rifati ar-rajih al-khilaf ala madhhab al-Imam Ahmad bin Hanbali, littafi na al-Imam al-Mardawi, mujallal farko shafin 223, Al-Mughni, haka ma gabaki ɗayansu suna ba da hujja akan wannan. Me hujja wa'inna a taƙaice cikin wannan fa da cewa bai dace a ɗauki Qur'ani ba? Suna kafa hujja da ayat da ke cikin Suratul Waqi'a da Allah yake cewa fi kitab, da yake cewa innahu laqur'anun mubin, ko fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Ba wanda ke ya kamata ya ɗauke shi shafe shi sai masu tsarki. Wannan tana daga cikin ayar da waɗannan malaman suke kafa hujja a kanta da cewa bai dace a shafe shi ba, cewa wannan littafin da ake magana ana nufin Alƙur'ani a cikin wannan fa, tanzilin min rabbil alamin, saukakke ne daga wurin ubangijin halittu. Sai suke cewa annad damira na alha a cikin wannan fa la yamassuhu ya'idu ila alquran alkarim, yana komawa ga Alqur'ani mai girma. Wal maqsud mutahharun kuma wa'inda ake nufi su ne almutahharuna min alhadathi wa hum almukallafun min aladamiyin, su ne cikin me mutane Adam kenan, su ne wannan ayar take nufi akan su wannan fa, wanda ya zo a cikin tafsir na al-Qurtubi, mujallal na 17 shafin 225, Ahkamul Qur'an na Ibn Arabi, mujallal na 4 shafin 170 1737, Nailul Awtar na Shaukani, mujallal farko shafin 244, Al-Mughni, haka ma da Al-Hawi lil Fatawi cikin wannan fa. Hujja ta biyu shine hadisin da aka samu da Annabi Muhammad ya rubuta wasiƙa zuwa ga Amr bin Hazmin. Amr bin Hazmin wanda za ka same ta a cikin littattafai masu yawa. Annabi yake ce mashi a ciki wa Allah ya massal qur'ana illa tahir, kada wanda ya kama yadda ya shafi Qur'ani ya ɗauki Alqur'ani sai mai tsarki. Wanda wannan hadisin da yawa malamai sun inganta shi, an samu saɓani cikin, sai dai babu ko shakka wannan hadisin bai inganta ba. Yana cikin Sahih Ibn Hibban, a cikin Sahih Ibn Hibban, Daraqutni, Darimi, Sunan al-Kubra na Baihaqi, Al-Awsat, haka ma a cikin Al-Mustadrak, littattafai da yawa a cikin wannan fa. Haka ma na biyu a cikin wannan shine hadisin da ake jinginawa ga wannan hadisin, babu ko shakka su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun yi rugurugu da shi gabaki ɗaya, su Ibn Al-Qayyim, malamai da sun ce babu ko shakka hadisin ma'lul ne, hadisi ne da ke da illa a cikin shi, an samu da'ifai ciki da munkare da yawa cikin wa'inda ba su inganta ba cikin hadisi. Na biyu, suna kafa hujja da hadisin Abdullahi dan Umar da yake cewa Annabi Muhammad ya ce la yamassul Qur'an illa tahir, babu wanda ya kamata ya ɗauki Alqur'ani sai mai tsarki. Wannan hadisin shi ma bai inganta ba daga Annabi Muhammad. Da hadisin Usman bin Abil As yake cewa Annabi Muhammad ya ce la tamassul Qur'ana illa wa anta tahir, kada ka yadda ka ɗauki Alqur'ani sai kana da tsarki. To wa kullu hadhihi al-ahadith da'ifa, dukkanin waɗannan hadisan ba su inganta ba, la yasihhu shay'un minha, babu abun da inganta a cikin su. Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla, mujalla na farko shafi na 47 ya da'afa wannan gabaki ɗayan shi da cewa babu ko shakka duk inda aka samu wani hadisi da kaji Annabi Muhammad ya ce ba kada wanda ya ɗauki Qur'ani sai na tsarki, bai inganta ba daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita ce hujjar waɗannan malaman na farko. Magana ta biyu, su kuma suke cewa a cikin wannan annahu yajuzu lil haidi masal musafa wa qira'atuhu bil kulliyya li'adam ad-dalil ala man'iha fi dhalika, wa mimman dhahaba ala alayhi Abdullah bin Abbas.
Wa Sa'id bin Jubair wa Mujahid wa Dhahhak wa Abu al-Aliya, cewa wa'innan sahabban na Annabi Muhammad, Abdullahi dan Abbas, haka ma da Sa'id dan Jubair da Mujahid da Dhahhak, haka ma da Abu al-Aliya, sun tafi akan cewa babu wani dalili da inganta a cikin littafin Allah ko sunnar Annabi Muhammad da yake hana ya mace idan tana al'ada ta ɗauki Alƙur'ani gabaki ɗayan shi ta karanta shi. Babu ko shakka, saboda babu hadisin da ya inganta a cikin wannan. Hujjoji da suke basuwa ba su inganta ba a sunnar Annabi Muhammad. Misali suke cewa a cikin wannan, idan ka diba al-Awsat mujallal na biyu shafin 103, al-Mughni mujallal na biyu shafin 202, haka ma da al-Binaya mujallal farko shafin 646, al-Muhalla mujallal farko shafin 170, al-Majmu'u fatawa, wato fatawar Lajnatu Da'ima, wato kwamiti na ba da fatawa da ke cikin Saudiya, mujallar shafin 234. Haka ma idan ka samu fatawa Nurun ala Darbi, littafi na Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, haka ma da fatawa wa maqalatun mutanawwi'a, littafi na Bin Baz, mujallal na shafin 360, da cewa dukkanin su gabaki ɗaya sun bata hujjojin da ake kafawa. Ai da ake cewa waccan ayar cewa la yamassuhu illa al-mutahharuna, babu wanda yake cancanta ya ɗauki Alƙur'ani sai masu tsarki, suke cewa wannan babu ko shakka bai dace da ce a ce wai ana nufin 'yan adam ba. Me yasa? Lafazin almutahharuna yana komawa ga mala'ikun Allah madaukakin sarki. Almutahharuna wa'inda aka tsarkake kenan. Ai almutahhar huwa alladhi tahharahu ghayruhu, ai shine wanda wani shi ya tsarkake shi. So ba a kiran ka mutahhar wanda ka tsarkake sai ya kasance akwai wanda dole tsarkaka daga cikin wannan fa. So mala'ikun Allah ake nufi, an tsarkake su daga zunubai, haka ma da najasa, sabanin banu adam. Suke cewa wannan babu ko shakka bai inganta fa a kafa aya, a kafa hujja da wannan ayar akan cewa ana haranta ma ya mace idan tana al'ada ɗaukar Alƙur'ani da karanta shi gabaki ɗaya. Yana cikin tafsiri na al-Imam al-Qurtubi, mujallal na 17 shafin 225, ka shafin Qina mujallal farko shafin 134, littafi na al-Imam al-Buhuti, haka ma da al-Mabda', haka ma da Nail al-Awtar na Shawkani, mujallal farko shafin 244, haka ma da Bidayatul Mujtahid da al-Muntaqa da Asharh Saghir, mujallal farko shafin 370 da wato biyu a cikin wannan fa. Me hujjar su malamai ga wannan fa? Tunda har ya kasance wannan ayar bata inganta aka fi hujja da ita ba, babu ko shakka malamai da sun tafi akan cewa babu laifi idan ya mace ta ɗauki Qur'ani tana cikin al'ada ta karanta shi dukkanin shi, ba juzu'i ɗaya ba, ba biyu ba, bal completely ga baki ɗayan shi. Akwai hadisi daga Abdullahi dan Abbas da suke kafa hujja da shi cewa annan nabiyya kataba ila Hirqal azim Rum, annabi ya rubuta wasiƙa zuwa ga Hirqal sarkin Rumawa, yake ce mashi aslim taslam, ka miƙa wuya sai ka kuɓuta, yu'tika Allahu ajraka marratayn, Allah zai baka ladaka so biyu. Fa in tawallaita, idan kuma ka ba da baya, fa inna ma alayka ithmul arisin, zaka sa ɗauki zunubin wa'incan da suka bi ka gabaki ɗayan su. Sai yake cewa ya rubuta wannan ayar da ke cikin sautu al-Imran, ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bi shay'an wa la takhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Wannan ayar ya kafa hujja da ita cewa tun da har Annabi Muhammad ya ba suwa ga wannan sarkin na Rumawa, kafiri ne bai musulunta ba, ya ɗauki wato ayar Qur'ani, so ai mai haila ma min babu aula, domin ai shi mumini baya zama najasa, kamar yadda hadisi inganta daga Annabi Muhammad cewa innal mu'mina la yanjus, mumini baya zama najasa cikin wannan fa. Sai kasance suka ba da hujja kan cewa wannan wasiƙar da Annabi Muhammad ya rubuta ga Hirkal ta kasance hujja ne akan cewa ba laifi ba ne dan ƴa mace ta ɗauki Alƙur'ani ta karanta tana cikin halin al'ada cikin wannan fa. Sai yake cewa wannan hadisin babu ko shakka inganta cikin Bukhari, hadisi na biyar, na shidda, na bakwai ya kawo shi baki ɗaya. Sai suke cewa annan nabiyya kataba ila Rum wa hum kuffar, annabi ya rubuta wasiƙa zuwa ga Rumawa kuma kafirai ne, wal kafir junub, kafiri kuma ai janaba ne shi. Wa idza jaza lahu masal kitab, har idan ya kasance ya inganta kafiri ɗauki Qur'ani, ma'ashtimalihi ala ayataini, ya ɗauki ayoyi guda biyu a cikin wannan wasiƙar, fakadhalika yajuzul lahu qira'atuhu, so ya halasta gare shi karanta shi, li'annahu inna ma katabahu ilaihim liqra'u.
Kai ya rubuta musu wannan wasiƙa ne dan su karanta ta. Wa kadhalika al-haidu wa hiya aula bi dhalika min al-kafir li'anna al-mu'mina la yanjus kama qala nabiy Muhammad. Ai mai haila ma ta fi cancanta ta ɗauka fi da kafiri wanda bai da imani, dukkanin shiga baki ɗaya janaba ne. Na biyu, hadisin Aisha Allah ya ƙara mata da take cewa kana Rasulullahi yadhkurullaha ala kulli hayanihi, annabi ya kasance yana ambaton Allah a cikin dukkan halukan shiga baki ɗaya. A ko da yaushe yana da janaba, yana cikin wani hali ne, annabi Muhammad yana ambaton Allah fi kulli ahyanihi. A ko da yaushe annabi Muhammad yana ambaton Allah. Ambaton Allah nan ya ɗauki karatun Alƙur'ani cikin wannan fa. Hadisi na cikin Muslim, hadisi na 373, Abu Dawuda hadisi na 18, Ibn Majah hadisi na 302, Tirmidhi shi ma, Abu Ya'la, Ibn Hibban, Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, Bukhari ya kawo shi mu'allaq a ƙarƙashin hadisi na 304, Ahmad shi ma haka fa. Suke cewa anna qira'atul Qur'an, karatun Alqur'ani, min dhikrillahi, ai yana cikin ambaton Allah shi ma. Tunda an ce annabi Muhammad yana ambaton Allah a kowane halin shi, karatun Qur'ani min dhikrillah, ai ba ma ambaton Allah da yafi karatun Qur'ani gabaki ɗaya, babu shi. Qur'ani shine babban ambaton Allah. Sai suke cewa a cikin wannan wa zakarahu wa dhikruhu mandubun ilaihi. So ambaton Qur'anin ma wannan ai babu ko shakka shi ma aka fi so, ma'ajurun fa'ilahu, ana ba da lada ga wanda ya aikata shi. Faman idda'a al-man'a fi ba'd al-hawal fa alaihi dalil. Duk wanda ya ce to sai cikin wani hali kadai yake inganta ai wannan fa, ana buƙatar ya ba da dalili a cikin wannan, inji Ibn Hazmin a cikin Al-Muhalla, mujalla na farko, shafin 102. Sai suke cewa walam yarid anin nabiyyi fi man'iha aslan, babu wani hadisi da ya inganta daga annabi Muhammad da yake hana ya mace ta riƙa Alƙur'ani ta karanta shi idan tana cikin al'ada, asali ga sunnar annabi Muhammad. Babu inda aka ce gashi annabi Muhammad ya ce idan mace tana al'ada kada ta ɗauki Alƙur'ani. Sai suke cewa wa qad kana an-nisa'u yahibna fi ahdi, mata suna al'ada a lokacin annabi Muhammad, falau kanat al-qira'a muharrama alaihinna kas-salam, da a ce karatun Qur'ani ya kasance haramun ne ga mata kamar yadda Allah ya haranta musu sallah, domin ai mace sallah kadai ne ba ta yi, ba ta azumi, mijinta baya tara da ita ko idan tana cikin al'ada. So da an samu annabi Muhammad yayi bayani akan cewa haka ne shi ma kada ta karanta Alqur'ani, la kana hadha mimma bayyanahu an-nabi li ummatihi, da ya kasance na cikin abin da annabi Muhammad ya bayyana ma al'ummar shi. Sai suke cewa wa ta'allumuhu ummahatul mu'minin, da an samu matan annabi Muhammad sun koyar da mutane, wa kana dhalika mimma yanqulunahu fin nas, da zai kasance yana cikin abin da suke kawo shi ga mutane. Su ma suna al'ada matan da annabi Muhammad, amma ba a taɓa samu cikin su ba da annabi Muhammad ya ce kada su karanta Alƙur'ani ko kada su dake Alƙur'ani, tare da cewa suna al'ada su ma gabaki ɗayan su. Sai suke cewa fama lam yunqal fama fama falamma lam yunqal ahadun falamma lam yanqul ahadun an an-nabiy fi dhalika nahyan, tun da har ba a samu wani mutum ba cikin sabon annabi Muhammad ya samu hadisi ko wata Qur'ani da take hana mace ta ɗauki Alƙur'ani ta karanta shi, to lam yajiz an taj'ala haraman ma'al ilmi annahu lam yanha an zalika, to bai dace ba a mai da shi matsayin haramun tun da har annabi Muhammad bai hana wannan ba. Wa idza lam yanha anhu ma'a kathratil haidi, tun da har annabi bai hana ba tare da cewa a zamanin shi akwai mata da ke al'ada da yawa, to ilima annahu laysa bi muharramin. So babu ko shakka an san da cewa ɗauka Alƙur'ani ga ya mace idan tana al'ada ta karanta shi, wannan ba haramun ba ne a sunnar annabi Muhammad. Bisa ga wannan gabaki ɗaya, malamai suke cewa idan har mace na al'ada ba laifi ba ne idan ta ɗauki Alƙur'ani hizib 60 ta karanta shi gabaki ɗayan shi. Wannan shine dalili mafi inganci a cikin wannan. Waɗancan malamai na farko babu ko shakka sai ƙoƙari a cikin wannan, rahimahumullahu ta'ala, amma hujjojinsu ba su inganta ba. Waɗannan sun fi su ƙarfin hujja da dalili, domin idan ka auna waccan ayar ba ta nuni akan wannan. Haka ma waɗancan da san gabaki ɗaya ba su inganta ba daga annabi Muhammad. A sunnar Manzon Allah ba a aiki da hadisi da'ifi bil kulliyya, in ji malaman sunna. Wannan bayani na cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, mujallad na 30, shafin 191, da Aridatul Ahwazi, sharhi na Sunan Tirmidhi, mujallad farko, shafin 213, da Ma'alimus Sunan na Al-Imam Al-Khattabi, mujallad farko, shafi na 76, da Majmu' na Imam An-Nawawi, mujallad na shafin 159, da Al-Ma'una. Sai suke cewa a cikin nan babu ko shakka tunda bai inganta ba, sai a koma zuwa ga al-bara'atul asaliyya.
Bara'atul asaliya shine fa duk abin da ya kasance a lokaci a cikin addinin musulunci asalin shi halal ne, sai fa idan an samu wani hujja da ke tsayuwa akan haramta shi. So idan har ba a samu hujja akan haramta wannan abun ba, so bai dace wani ya zo ya ce wannan abun haramun ba ne. Ƙarshe kuma akwai hadisin da ya zo daga Aisha, lokacin da Aisha ta yi aikin hajji tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka samu sai ta yi al'ada. Sai Annabi yake ce mata isna'i ma yas'an al-hajj, ki aikata dukkanin abin da mai aikin hajji yake aikata, ghayr Allah ta tufi bil baiti, sai dai ba za ki dawafi ɗakin Allah. Kaga ai me abin da mai aikin hajji yake yi cikin shi akwai mai karatun Qur'ani cikin wannan fa, ko ba haka ba? To sai kasance malamai ke cewa ita ma wannan hujja ce akan cewa babu ko shakka yana nuni akan cewa mace mai al'ada ya inganta a sunnar Annabi Muhammad ta ɗauki Alƙur'ani saboda kasancewa dalilai sarihai sahihai daga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ka shigar da mu. Hada su'al mukhtasaran. Assalamu alaikum. Tambaya ce wannan, Allah ya gafarta malam, ina tambaya a gare ka ita ce, ni ce aka biya bashi sai wadda ke biya na bashin ta rasu, kuma duka ƴan uwanta ba su garin nan. Dan Allah malam ya zan yi? Nagode. Ana biyar ta bashi, so wadda ke bin ta bashi kuma ta rasu, ƴan uwanta gabaki ɗaya ba sa cikin gari, ya za ta yi a cikin wannan fa? Abun da ya kamata babu ko shakka malamai sun yi bayani a cikin wannan a sunar Annabi Muhammad cewa idan sha'anin bashi ne, wani na bin ka bashi sai Allah madaukin sarki ya kaddarto shi da rasuwa ya bar duniya. So kaga ya kasance wannan bashin ai ba ɗauke maka shi ba ko? So kuma ya kasance a wannan halin kila kai baka san yawan shi ba, kila kasuwanci ya haɗa ku tare da kai da shi, ko aka ce ya mutu baka san sai shi ba, kila ko wani gari ne sai da ka dawo ne ka abun nan, ko kuma wuri ɗaya ne gabaki ɗaya ƴan uwan ba sa nan suna wani gari cikin wannan halin. Me ya kamata ka mishi sadaka da niyyar wannan bashin matsayin bin shi, babu ko shakka Allah madaukakin sarki wato ya ɗauke maka wannan lafiya kanka insha Allah ta'ala. Da fatan Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin ramu. Wato sai ayi sadaka kenan, idan aka yi sadaka babu ko shakka Allah zai ba da lada ga wannan abun, sa'annan wannan nauyin na bashi da laifin ya ɗauke akan mutum insha Allah ta'ala. Wannan shine bayanin malaman sunna. Misali idan ka diba irin su Zubdatul Afham, littafi na Imam al-Hilali, sharhi na Umdatul Ahkam da Ihkamul Ahkam, shi ma littafai da yawa da malamai ke bayani game da irin wa'annan masail gabaki ɗayan su. Ya Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu iko riƙo da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Ya Allah ka taimaka mana a cikin addinin nan, Allah ƙara ba mu ikon juriya da haƙuri a wurin yaɗa addinin musulunci. Allah ka sa muna da albarka da tsira akan wannan karatu a gobe kiyama. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصي، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا أبصارنا قواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آذانا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.